Kanku. Aha! Barkanmu da saduwa a cikin shirin Alawar
Yara.
A ni ban ji ba. Alawar Alawar Kai, wannan yaran da gaske suke yi.
Yara! Yara!
Gaskiya. Ku sake taba maka, ku sake taba maka. Madalla. Yara na gida, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Alawar Yara a wannan tasha ta Arewa 24. Sunana Kiriku kamar ko da yaushe, yau gani tare da yara. Ka yaran nan kowa yana murna, kowa na jin daɗi, kowa na dariya, kowa na murmushi. Na ji daɗin wannan al'amarin sosai sosai sosai. Bari ɗan yara, na ji daɗi, na ji daɗi. Ah, to shikenan, shikenan. To yara, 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 yara. Ai ba ku iya muryata ba, irin muryata nake so. Yara, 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 yara. Yoro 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 yoro. Me kuke so? Tatsuniya? Tatsuniya? Tuwon fa? Haba, tuwo fa na ce fa. To ni kuma tuwo fa na ci na girma, ba ku so ku girma ne? To ni tuwo na ci ko ga na yi girma, kun gani? Kun ga na yi ƙarfi? Kun gani? Tuwo na ci. To tuwo zan ba ku. To shikenan, tatsuniya zan ba ku. Kuna so? Kuna son tatsuniya? Madalla, ku taba maka, ku taba maka. To shikenan, za ku sha tatsuniya, amma kafin nan na san cewan kuma kuna jin daɗi sosai kamar yadda yara na gidan su ma suke jin daɗi. Suna zaune, kowa ya zauna ya nutsu, ana son tatsuniya. To zan ba da tatsuniya mai daɗin gaske ko mai ma'ana. Kuna son tatsuniya mai daɗi ko? Yawwa! Yara nawa ne suke zuwa makaranta a cikin? Lahadi kuna zuwa makaranta? Madalla, ku taɓa makanku, ku taɓa makanku. Haka yana da kyau, yana da kyau sosai sosai. To a ci gaba da karatu ko a ci gaba da kuma zuwa makaranta. Kun ji ko? Saboda idan kun je makaranta za ku ƙara me?
Ilimi.
Ilimi sosai ko? Yawwa, kuma a zo a zama wani abu saboda a taimaka wa iyaye ko? Waye an ake shi baya zuwa? A wanda baya zuwa. Kuna zuwa? Akwai labarin da na bayar akan wata Laraba da ba ta son zuwa, ba ta son zuwa aika. In a ce mata zo ki so gishiri, mama ni na gaji. Laraba, Laraba, zo ki so magi. Ni mama, mama ni kaɗai ne a nan gidan da ake aika na. A'a. Haka ba Laraba take gaya mamanta ba. Kuma kuna faɗan haka? Ba kwa yi ko? Yawwa, haka ake so. Sai wata rana aka ce ma Laraba, Laraba to shikenan, Laraba zo abinci ya nuna, zo ki ci abinci. Ta ce yawa abinci ya nuna. Sai ta zauna, na ci abinci. To Laraba, kawo kuɗin abinci. Sai ta ce a mama ya kuma in ba da kuɗin abinci? A ni ma da nake akan ki kina cewa in baki kuɗi ai. Ni ma kin ce kawo kuɗin abinci? Ai tunda kin ce in baki kuɗin aika, ni ma kawo kuɗin abinci. To mama ai mama kin taɓa ganin ya ta biya kuɗin abincin da take ci a gidansu? To oh, ashe ba a biya. To tunda dai ba a biya, to ni ma ba zan dinga biyan ki. Shi sa ana son duk abin da aka ce ma yaro yayi yayi ko? Yawwa, na san abubuwan da kuke yi a gidaje. In lissafa muku? Mata suna yin me wanke-wanke? Kuna yin wanke-wanke? Suna ne suke yin wanke-wanke? Madalla, haka ake so a ringa wanke-wanke ko? To sai kuma shara. Mata ma suna yin shara? Na ne suke yin shara? Kuna yin shara? To shikenan, na san a cikin maza ma akwai masu ɗibo ruwa, ko ba kwa ɗibo ruwa? Ana ɗibo ruwa? Yawwa! Idan ba ɗibo ruwa ba, na za samu ruwan da za a yi wanka. Me ake ma da ruwa?
Wanka.
Da me kuma? Da wanke-wanke. Da me kuma?
Wanki.
Da wanki ko? Ana kuma sha ko? Yawwa! To me yasa ake son a ringa wanke kwanuka tas?
Saboda datti.
Yawwa, saboda datti ko? Idan an samu ruwan aka wanke, aka wanke sai a ajiye ko? In an ajiye ma ana son a bari su yi su bushe, a zuwa zuba abinci a ciki. Idan kwano na da datti, ana ɗaukan kwano a sa abinci a ciki? Ko dai kuna yin haka? Ba a yi ko? Babu kyau, ku taɓa ma kanku.
Yara na gida, na tabbata kuna biye da mu. Na san kuma ba ku yin wannan abubuwan, ba ku zuwa ku ɗauki kwano da datti a ciki kuma a sake zuba abinci a ciki. Ba a yin haka, haka ne ko?
Eh.
Yawwa, to na san akwai wani sinadari da ake amfani da shi wajen wanke wannan abubuwan. Kun gane? In an ɗauki wannan abun a wanke sosai saboda ya fita da kyau ko?
Eh.
Haka kuma idan ka ci abinci ko kuma aka kewaya ban ɗaki, me ake so a yi?
Ka wanke hannu. Wanke hannu.
A wanke hannu ko?
Eh.
Kuna yi?
Eh.
Kuna wanke hannu da kyau?
Eh.
A wanke hannu da wannan abun ko? Da sabulu ko?
Eh.
A wanke hannu sosai kafin a zo a taɓa wani abu. Amma fa na ga wasu yara fa, akwai fa yaran fa da nake gani wa'anda ko da sun ci abinci sai su yi haka. Sai a zo a yi haka, sai a yi haka, sai a yi haka. Suwa masu yi a cikin ku? Awa suwa masu yi?
Ba ni ba.
Ba kwa yi?
Eh.
Kai, kun burge ni, ku tafa ma kanku. Ina fata yara na gida ma ba sa yi. An fi son an ci abinci a je a yi me? A wanke hannu.
Wanke hannu.
Idan an je an yi wasan ƙasa, in an dawo gida a yi me? A wanke hannu.
Wanke hannu.
Idan an zaga ban ɗaki, a zo a yi me? A wanke hannu.
Wanke hannu.
Idan an baka kuɗi an aike ka ka taɓa kuɗi, shi ma ana son ka yi me?
Wanke hannu.
Wanke. Amma na san yawancin yara ba sa yi. Don Allah ku dinga yi, kun ji?
To.
Na roƙe ku, ku dinga yi, kun ji ko? Za ku dinga yi?
Eh.
Ko kuɗi kuka taɓa, a wanke hannu, saboda kun ga kuɗaɗen nan wani ya taɓa, wannan ya taɓa, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe. Mutane wajen 1000 sun riƙe, wani ma kuturu ne. Ba wai muna cewa ko tare kaza kaza, amma kuma dai kun san ai yana da kyau mutum lafiyar mu, muna buƙatar lafiyar mu ko?
Eh.
Yawwa, to kaga in ka karɓa ka riƙe, ka san ka riƙe, to sai ka ɗan ɗaure hannunka ko, saboda in ka zo kila za ka zo ka sa hannu ka ci abinci. Yawanci da hannu kuke cin abinci ko? Da hannu ne ko?
Eh.
To kun gani tsafta yana da kyau, haka ne? Yawwa, a dinga tsafta. Haka kuma rigan nan da ake sakawa a tafi makaranta da shi, kuna wankewa?
Eh.
Sau nawa?
So kullum.
Kullum?
Eh.
Kullum ne kuna daga makaranta kuna wankewa?
Eh.
Oh, yaran nan sun burge ni. Ku taba mutum, ku taba mutum, ku taba mutum. Yaran gida ina fatan kuma haka kuke yi. Haka ma akwai safa da ake saka a kafa ko?
Eh.
Shi ma ana wankewa kullum?
Eh.
Sosai?
Eh.
Yawwa, to akwai kuma akwai wani abu na ƙarshe da nake son ku koya. Na san dai wasu suna yi, amma dai na san wasu suna mantawa. Idan an dawo daga makaranta, akwai jaka ko?
A wanke hannu.
Akwai takalmin makaranta, akwai kuma rigar makaranta. To ai na taɓa ganin wasu yara da na je gidansu rana, na kai musu ziyara. Ina zuwa muna nan muna zaune muna hira, kawai sai na ga yaran sun shigo da gudu suna zuwa, aka cire rigar, sai aka yi wul, aka cire wandon, aka yi haka wul, aka cire takalmin, sai aka yi wul, ba a sani ba ashe takalmin sai ya jawo kan kwano. Sai kan kwano ba a sani ba takalmin ɗaya warin ya jawo kan kwano. Aka cire safan ma wul wul wul. Sai gobe da safe kuma an tashi za a tafi nema, za a tafi makaranta, aka rinka neman safa babu, aka rinka neman takalmi babu. Ashe takalmi na nan akan saman gida. Haka kuke kuma?
A'a.
Abin da ake so shine a ninke su ko?
Eh.
In ba su yi datti ba kenan ko? A ninke a ajiye waje ɗaya saboda an zo ba za a wahala ba ko? Ka san da kake ajiye jakan makaranta?
Eh.
Kin san da kike ajiye takalmin makaranta? Kin san da kike ajiye rigar makaranta, sai a je a ɗauko a saka. Ba sai ana wahala ba ko? Haka ne?
Eh.
Yara yara!
Iyaye.
Yara yara!
Iyaye.
Wannan wani shiri ne?
Alawar yara.
A ni ban ji ba. Wannan wani shiri?
Alawar yara.
Ban ji ba.
Alawar yara.
Alawar yara, madalla, ku tafa ma kanku. To, yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai tatsuniya. Kun ji ko? To yara na gida, sai mun dawo. Yara yara!
Iyaye.
Yara yara!
Iyaye.
Mai kuke so?
Alawar yara.
Wasu sun ce tatsuniya, wasu sun ce alawar yara. Amma a yanzu me kuke so?
Tatsuniya.
Za ku sha tatsuniya, zan ba ku tatsuniya mai daɗi. To yara na gida, barkanmu da sake dawowa wannan zango na alawai yara. A wannan zangon ne muke ba da tatsuniya. Kun taɓa ganin an sha gishiri? To za ta shanye duka.
A'a.
Sai ɗaya matar ma ta ƙara ta ce ita kuwa in dai har wannan yarinyar hannunta da kafa ta buga kafafuwanta ba su ɗaya ke ba, a daka mata attaruhun gaba ɗaya garin, za ta shanye duka.
Ɗayar kuma ta ukun ta ce to ita ma haka, in ba hakan ba a ɗora ta akan jaki a sallame ta ta bar gidan sarki. Wai fa idan duk hannun wani yarinyar ba salɓe yake ba. Yarinyar da ta ji ta rinka kuka, ta rinka ta ce ta ƙwaya za ta yi asirin ta ya tonu. Ta ce ta ƙwaya abin da za ta yi kawai ta bar garin. Da asusuba ta kama hanya ta kira ƙawarta nan suka gudu. Suna ta gudu, suna ta gudu. A ina gan ƙawace ma ta goya ta, kun ga ita ba za ta yi tafiya ba. Suna ta gudu, ƙawar har ta gaji. Sai ga ta tsohuwa nan. A'a, 'yan mata, ina za ku je? Ce za mu bar garin ne saboda me? Kaza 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 kaza. Sai ta suka ba ta labarin. Abin da ya faru kenan. To shikenan, zan taimaka muku, kar ku damu. Ta sa ƙawar ta ɗebo laka. Kun san taɓo ko? Laka. Aka ɗebo ta shafa mata a hannu, a tafukan ta shafa mata abin nan gaba ɗaya ta shashafa mata. Sai ta ce idan kin je ke kuma ƙawar ki je ki nemo ruwa ki wanke mata. Tana nemo ruwa da ta wanke mata, shi kenan hannu sai suka zama kaman ba abin da ya taɓa samun hannaye, haka ma ƙafafuwan. Sai ku koma gidan sarki abin ku. Nan da nan suka maza suka koma gidan sarki, kuma ma ba su gudu ba. Ranar na yi aka tara matan sarki, aka tara mutanen gari, kowa da kowa. Za a zo a baje koli, za a zo a fallasa Awa ƙanwar Ɗari. Yara na gida, ina fatan kuna biye da mu. Sannan a hankali za ku ji abin da ya faru. To, da aka kowa ya fito, sai aka fito da aka ce to amarya, amarci ta ango ta fito. Sai aka fara busa, irin busa na sarauta. Kawai sai ga amarya ta ci kwalliya, ta yi kyau, wayyo Allah na, kyakkyawa da ita, ta ci kwalliya, gazal ne, menene, wane ne, duk an yi sassaka ɗin kunne ne, menene, tana taku ɗaya bayan ɗaya, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Matan sarki kuwa kawai sai aka yi haka. A'a, kowa mamaki yake. Aka je aka duba tafuka, aka komi komi ba komi daidai yadda aka sani. Abin ya ba su mamaki. Sai suka fara kuka, suka ce su kan shan shiga uku. Haka aka kama su, dama sun yi alkawari idan kaza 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 ne. Aka musu hukunci daidai yadda suka ce a musu. Kowace aka mata hukunci. Daga nan aka ɗaura ma Awa aure da sarki. Aka sha biki, sai da aka yi sati ɗaya ana biki. Ana holewa, ana ta kalangu, a ci abinci, a ci daɗi, a je a ci nama, a ci kaza, a yi wani, a yi wani. Aka ringa biki. To, ba ku tambaye ni me ya sami Ɗari ba. Ko ba ku san sani ne?
Muna so.
A ba kwa so.
Muna so.
Kuna so?
Eh.
Abin da ya same shi ne sarki ya kira shi, ya ce to kai Ɗari, aka abin godiya ne. Aka ba shi dukiya mai yawa. Aka ce je gida. Kuma haka ya je, idan iyayensa suna son masu su zauna a wannan garin ne, sai su zauna a wannan garin. Za a ba su gida da komi da komi. Ya je ya kirawo su, zo su zauna a nan. Aka mishi godiya, aka haɗa shi da tawaga, suka raka shi ya tafi abinsa. Shikenan daga nan a wata zama, ta zama mene?
Matar
Matar sarki. Amarya ma ba ma matar sarki ba. Amaryar sarki. Shikenan tatsuniya na ta ƙuran kus. Ga ɓera nan, ga ɓera nan. Ah, shikenan, shikenan, ɓeran ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce. Ku tafa min. To, kun ji tatsuniyar, ƙarshen tatsuniyar kenan, tatsuniyar auren ya da ƙanwa. Ya aure ta? Wan ya aure ƙanwar? Ai bai aura ba ko? Kun ji yadda labari yake. Alawa, alawa, alawar yara. To mu je mu nemi alawa. Alawar yara. Ni rawa to. Alawa, alawa, alawar yara. Alawa, alawa, alawar yara. Alawa, alawa, alawar yara. Alawa, alawa. Alawa, alawa. Alawa, alawa. Yawwa. Kusan na yin majigi sai mu ga alawa. A nan dai ne tunanin alawan nan zai sauko a nan wajen. Nan. Eh, a nan ɗin nan, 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 nan. Amma kuma ni ban ga alawa ba.
Gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Alawa. Bari in gani. Ga alama kun gani? To kun ga a nan za a ga alawa. A nan ne, a nan za a yi ruwan alawa. A nan za a yi ruwan alawa. A nan za a yi ruwan alawa. Kun shirya? Kun shirya? A yi ruwan alawa.
Ban gani ba. Ina alawa? Ah. Ah. Ko sai kun yi kuka ne alawan ya zo ne? Ku ɗan yi kuka na gani. Alawa. Har yanzu. Oh, na tuna! Me yasa ba ku tuna mun? Yara na gida, me yasa ba ku tuna mun ba? Eh, ashe sai mun waƙan alawa ne muke samun alawa fa. Mun manta, mun fara waƙan kuma sai muka daina. Mu ci gaba da waƙa. Aha. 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 Eh! Alawa! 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 Yawa, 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 yawa. Na samu. Wa ya samu? Wa ya samu? To naki ne, naki ne. Wa ya samu? Kun ganawa? Ba ni wannan, nawa ne, nawa ne. Ke ma kin samu? Yawwa, Zainabu Abu. To shikenan, kowa ma ya samu ko? To mu zuba a nan mu gani, mu zuba a nan mu gani. Kowa ya zo ya zuba nashi a nan. Kowa. Kowa ya zuba nashi. Eh, ai shikenan, ke ma za ki samu, kar ki damu. Zuba mu gani. Sai mu irga, sai mu raba ko? A za a baki, za a baki, za a baki. To shikenan. Yawwa, to tsaya, yi shiru, shiru. Kowa ya zuba nashi? Kowa ya zuba? To yanzu ku san abin za mu yi. Za ku ji, za ku ji, za ku ji, za ku ji, za ku ji. Za mu je Lilan Mujahid. Kun ji ko? Mu je Lilan, sai mu je mu dawo ko? Sai mu zo mu sha alawa ko? To shikenan, aje, aje, aje to. Yawwa, to ku zo mu je. Yara, ina za mu? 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 Saboda haka idan kun shirya, yara, kunnen ku nawa?
Biyu.
Biyu? A kakkara, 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 kakkara. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan ku. Ga ta nan, ga ta nan ku. To, sunan tatsuniya na Auren Ya da Ƙanwa. Auren ya da ƙanwa. Watan yaya kenan da ƙanwa. Kun taɓa jin an yi auren yaya da ƙanwa?
A'a.
Ana yi mana. Ana yi. To shikenan. To bari ku ji yadda aka yi. Kuna so ku ji yadda aka yi?
Eh.
To ina son ku natsu. Ku ƙara kunne 30 30. To, kun ƙara? To yara na gida kuma kun ƙara? Ahaha, sarkin tatsuniya zai fara. Wata rana a zamanin da, a wani gari kusa da wani rafi, akwai wani yaro ana kiran yaron, kuna so ku ji sunan yaron? Eh, kuna so ku ji sunan yaron? Ah, sunan yaron Ɗari. Ko ɗana ji? Ɗari. Ko ɗana ji?
Ɗari.
Yawwa, to wannan yaron mai suna Ɗari, yaro ne da tun yana ƙarami yana da son ya ga ya yi abu daidai yadda ƙwaƙwalwar shi ta nuna mashi daidai ne. Har yaron nan ya girma. To wata rana sai yaron nan ya ga kai ya dace fa ya samu matar da zai aura. Sai kuma duk ya rasa yadda zai yi ya zaɓi wannan matan. Sai wata rana sai wani abu ya zo mishi, kawai tunanin cewa ya san abin da ya kamata yi. Dama yana da wata sarƙa. Wannan sarƙan sai ce, to zan yi amfani da wannan sarƙan, zan shiga cikin gari, zan je duk yarinyar da sarƙan na yi mata daidai, Ita zan aura. Sai sallama da mutanen gida ya shiga gari. Sai ko ya tafi daidai inda 'yan mata suke taruwa suke ɗiban ruwa. Nan wajen ya tafi. Yana zuwa wajen sai tarar da 'yan mata sun cika wajen. Bai ma sani ba ashe da ƙanwar shi a ciki. Yana zuwa daidai wajen sai tara 'yan matan nan suka yi layi. Yana ta sa musu wannan sarƙa. Duk wanda ya sa masa sarƙa baya daidai. Duk wanda ya sa masa sarƙa baya daidai. Ha! Ɗari ya ce kai ya haka ne? Anya ko nan samu mata a cikin wayannan? Ya dinga ya rinka ya rinka haka har ya zo kan ƙanwar shi ta ƙarshe. Yana sawa ƙanwar kuwa sai sarƙar nan kawai sai ma ƙanwar daidai. A ya za a yi haka? Sai sauran matan suka ce to ai ƙanwarka ce. Yace to kuma sai me? Shi ko tsarin nan sai ce shi kan allambaran ƙanwar shi zai aura. Ƙanwar shi fa uwa ɗaya uba ɗaya. Ha! Shi ne ta ce to daga baya dai ita kamar bata ma san me yake faruwa ba. Sai saurayi ya tafi gida kafin su su zo, kafin su bar rafin. Yana zuwa sai samu abbansu sai ce baba ga wata magana da zan gaya ma. Ina son in gaya maka idan ƙanwata ta dawo, sunanta Awa. Idan Awa ta dawo ta gaishe ka, in ba ta ce ma mutumin nan ba, in ta ce ma mutumin nan ina wuni, ka gaisa, ka amsa. In ba ta ce ma ba mutumin nan, ta ce maka baba kar ka amsa. Baban ko musu bai ba sai ce to. Sai ya samu ma mamansu ya gaya mata ita ma haka. In Awa ta dawo ta ce in ba ta ce da ke matan nan ba, ta ce miki mama ina wuni, kake ansa. Ita ma sai ta ce to, ba su tambaye shi dalili ba, sai suka ce to shikenan. Awa kuwa tana dawowa ta zo ta samu babanta ta ce baba ina wuni? Baban ya shiru. Baba ina wuni? Shiru har sau biyar. Baban ya ƙi ansa. Ta tafi wajen uwar. Mama ina wuni? Na dawo. Ita ma shiru. Ita ma har sau biyar ta gaishe ta ga ta ƙi ansa. Ha! Sai Awa ta ce anya lafiya? Sai ta fashe da kuka. Ta rinƙa kuka ta ce ita kan gaskiya an tsane ta a gidansu, an ƙi ta a gidansu. Ta tattara nata ina ta, ta ce za ta bar gidan. Ta kwashe ƴan tsummo karanta gaba ɗaya ta haɗa ta fita a gidan. Tana cikin tafiya sai ta haɗu da wata ƙawarta. Ha! Awa lafiya? Ina za ki je haka? Sai ta ce to ai ni duk na ga an tsane ni a gidanmu. Kowa yana ta hantara na, duk sun tsane ni, ba sai na bar masa gidan ba. Ah, ta ringa kuka. To shikenan Awa, ki san wani abu ne, tunda ni babban ƙawarki ce, za mu tafi tare, ni ma zan bi ki mu tafi mu bar garin. Sai suka tafi tare da ƙawarta, suka shiga suka tafi bayan gari, gashi ana ƙwallon rana. Rana kuma gashi a wani waje ne inda babu bishiyoyi da yawa. Wajen kamar sahara ne, ƙasan ya yi zafi. Don ko baka da takalmi ko hayyara ta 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 ta. Idan an ci ta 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 to wahala ko? To shi to in mutum bai da takalmi ya shiga uku. Balantana kuma kana da takalmi ma ko slippers ko wani abu, shi ke na ringa maka zafi kanka ma haka, saboda ana rana sosai. Sai can suna cikin tafiya sun fara gajiya, ga kishi ya dame su. Sai suka hango wani raƙumi yana towa. Sai da musu kusa da su sai suka gane ashe ɗari ne. Wa ɗari? Wanta ko? Shine a raƙumin yana zuwa. Sai zai ce, ah, ya aka yi haka? Ce ka gan mu nan ga mu nan muna ta tafiya. Ya ce to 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 shikenan. Sai ya ɗauki ƙanwar, ai ƙawar. Sai ya ɗora ƙawar akan raƙumi. Sai bar ƙanwar. Ni fa? Ce a'a, ni ba zan ɗora ki ba. Suna ta tafiya haka, ta rinƙa roƙon shi, ta rinƙa roƙon shi ya ƙi. Sai can ya ce to kina so in ɗora ki? Sai ta ce eh. Sai ya fara. A ita ne ina ganin ta fara. Da abin ya dame ta, ya dame ta, ya dame ta, sai ta fara mashi waƙa. Ɗari ɗan uwana, ka ɗora ni a kan raƙumi. Ɗari ɗan uwana, ka ɗora ni a kan raƙumi. Tana ta yi, tana ta yi, shi ko kula ta bai ba. Sai can daga baya sai amsa mata. Sai ce ba zan ɗora ki ba sai kin ce ke matata ne. Ba zan ɗora ki ba sai kin ce ke matata ne. Sai.
Ita kuma sai ta kara ansa ta ce, ni ba zan ce ba, ni dai ka ɗora ni, ba zan ce ba, ni ka ɗora ni. Haka dai suke ta yi, haka suke ta yi, suke ta yi. Ya ƙi ɗora ta, ga rana, ƙafarta kuma sai ya fara zafi, ya fara ciwo, har ta durƙusa ƙasa, hannayenta ma suka taɓa wannan yashin. Haka nan ɗinta ya sulluɓe, nan ɗinta ma ya tsallaɓe, ƙafafuwanta ma, tafin ƙafafuwanta ma duk suka tsallaɓe. Ta dama sun kusa da wani gari, suna zuwa kusa da garin, sai wata baiwa ta baiwa sarki ta gansu, tana ganin sai ta tausaya musu, sai ta ce kash, sai maza maza ta samu sarki ta ce, sarki, ga wasu baƙi nan sun zo, da alama suna shan wahala, ba su masauki. Sarki ya maza maza ya aiko, aka zo aka ba su masauki, aka ba su gida don wajen da za su zauna. Suka zauna a nan wajen. A'a, ana nan, ana nan, sai sarkin nan sai fara jin kukan wannan yarinya, ashe tana ta kuka tana waƙa, abin yana ta damun. Sai ji muryarta da daɗi. Sai sarkin ya ji kai ta tausaya mata, ya aka kira ta da ita da ƙawarta ɗin nan. Sai tambaye su, sai suka kwashe gaba ɗaya labarin abin da ya faru, sai suka gaya mashi. Sai tausaya mata. Sai ta shikenan, tunda dai abin haka ne, na tausaya miki, zan aure ki. Awa. Kina so? Ta ce ina so. To amma kafin nan za ki shiga daji, ki je ki sara, ki shiga lambu, ki je ki nemo min ƙwai, ki zo ki dafa min da sharaɗi. Za ki dafa? Ta ce za ta dafa. Ashe ko matan sarki duk sun ji labarin, su uku ne. Kishi ya shige su, suka rinka jin haushi. Ga labarin wannan abin duk ya baza mutanen gari. Ba na ga muku nan ɗin ta tsallafe ba duk gaba ɗaya. To abin duk ya baza gari, sai ana ganin to sarki zai aure yarinya ya ƙarama, ga ta hannayenta da tafukan duk sun tsallafe, ya za a yi haka? Sai dai can sai uwar gidan tana zuwa ta ce ita kuwa idan wannan yarinyar ta fito aka ganta, aka ga hannunta ba a sulluɓe ba, to ta yadda a zuba mata gaba ɗaya gishirin garin, duka gishirin garin a kawo mata, za ta shanye lokaci ɗaya. To yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Yawwa, sai mun dawo.